Dai dogon baban gida daga ɓangaren wato Gurmada, dogon Mamman daga ɓangaren Jamus. Ga nan shi ma dai daga Gurmadan ya fito dama. A dai mana. Ga dai mana. Ayya. Ya suma da shi, ya bige shi wallahi. Yawa da kurke shi, wallahi kurke shi, Allah ya kiyaye, kurke shi. Kafa kusa kafa, kafa kusa kafa, kurke shi. To ga dai kotu na Jamus nan yana gaya wa Buhari yadda zai yi dambe. Ga nan Buhari fa, Buhari fa bai ci ya koshi ba ta. To ga Buhari na ba wakilin Alasan. A'a, Buhari ba kaban ma da ke ɗagawa saboda kifi ya ci na Usman ba ƙarfi sosai ta. Ga dai Buhari nan ba. An ce Buhari ba ƙarfi, Buhari ba Ta za mu gani. Ta dogon shagon Audun Tinga da shi da Buhari garkuwa Alasan. Ta ga dai nan na Ale Basiri mai rago, wallahi ga gwanin kenan. Usman mai kifi abatuwa Lagos, mun san ka kawo kifi Buhari ba ba kwari. Ta ga dai nan na. Ga dai nan na. Haji Haruna Bot a Saurati, ga gwanin kenan ya taka dambe Buhari. To Buhari ba nama, Buhari akwai yunwa ba an ce ta. Ga dai mana. Ga dai ba la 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 Buhari ba. Buhari ba ya fara naushi mai kyau, amma babu ƙarfin naushi. Ga dai mana. Ga dai mana Ayuba Doron Baga. Ayuba Doron Baga. Ga dai mana. Ga dai mana. Ga dai nan masu kallon mu.
Sabon ka shirya. Wannan shagon Audu Tunga ka shirya. Sabon ka shirya. La ilaha illallah.
Ga dai nan masu kallon mu.
Kada ka kira malamin da shagon Audu. Kada ka kira wannan malamin. Ba sai ka kira shi ba. Shi ma ba kullum yake da ba, ba sai ka kira shi ba.
Ga dai nan.
Eh, subhana sola ina. Bayan an baku sai kuke fara ita. Ku kai ku liƙa huɗu, ku ɓoye huɗu. La ilaha illallah.
Ga dai nan masu kallon mu. Ga dai nan masu kallon mu.
Wai ni kaina.
Ga dai nan na.
Subhanallahi. Wai Allah. Hankali da waya. Hankali da Ko ba shagon Audu ko ba filin training.
Ayya.
Dan da Allah ko ba shagon Audu. Bulo wannan kai. Subhanallahi.
Ga dai nan Buhari ba nama. Ga dai nan buga da manna. Buhari ba kiwo ba. Gashi nan da dogon shagon Audun Tinga. Ga damban nan fa. To, masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Ayuba Doron Baga. Ayya, ga nan. Ga nan Baban Jafar. Baban Jafar ciyaman na yan downloading Gwagwalada. To ga dai nan an ƙara komawa. Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir. Alhaji baban gida Asaba bari jihar Zamfara. Usman mai kifi. Ali Basiru mai rago. Ta. Ga dan mana Buhari, na gaya muku wallahi Usman ya cika mai cikinsa da kifi. Buhari ya ji bala'i da kansa ya kwanta. Ku riƙe Buhari ba. Ku riƙe Buhari wallahi. Ku riƙe Buhari. Buhari ba ga nan. Wallahi Buhari ya kwanta. Bilalazi Alhaji Haruna ga gwanin nan ya sha ƙasa fa. Buhari ba ƙoshi a jikinsa. Allah kiyaye.
Masu kallon da bibiyan mu a faɗin duniya, muna tare da ku ko da yaushe a cikin wannan gidan TV namu na Musbahu Kano TV. A har ila yau, kamar yadda kuka saba kuke bin mu, akwai bawan Allah nan Saminu J Umar, wanda dai a yau ma mun gan shi ya ƙara dawowa cikin gidan wannan TV namu, wanda ya ce ya zo da wani batu. Batun da ya zo da shi misali musamman akan ɓangaren nasu Kudawa. To, Saminu J Umar, muna tare da kai, wanda da yawa mutane yanzu haka insha Allah rabi za su ga cewa sun ji ka ba da daɗewa ba a cikin wannan gidan TV, kuma sun ƙara ganin Saminu J Umar yanzu ya dawo. Ko me za ka ce wa al'umma?
To, assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi. Sunana Saminu J Umar Adamu na zuciyar dambe kamar yadda kuka sani. So gaskiya a wannan karo na zo da batu ne na godiya. Da irin jajircewa da aka yi nake so miƙa godiya. So godiyan da nake so miƙa a nan shine a wancan karo, idan ba ku manta ba, na yi magana a kan cewa mu Kudawa muna da matsala ta yadda mu kaman ba a ma 'yan wasan mu allura da dai sauransu. Kasancewa mutane biyu ne wanda na san cewa suke iya taimakawa. Ba wai su kaɗai su biyun ba ne, akwai wasu daga fage ta gefe. Amma inda na kamo manya ne guda biyu wanda nake tunanin su duniya ta fi sanin su. Kamar Ɗan Isa sai kuma Ali Tanko. Duk wa'innan mutane ne masu ƙoƙari. To a wancan karan da na yi jama'u ne, kuma a wannan karan jama'un da na kai abin sai ya zo a daidai. Abin da ya zo a daidai wannan sati shine a wancan karan na ce kafin a kawo saƙo, ku da ake kaman baku, ku ne daman an baku sai kun yi bidiyo kun nuna ma duniya wane ya ba da kuɗi a baka, za a faɗe ka kuma za a faɗa sunanka. To mu dama kafin a ga Kudawa gaskiya abu ne mai wahala. To a wannan sati idan ka duba da wancan maganan zuwa yanzu, duk da dai cewa ba wai Allah ne dai mai yin komai dama.
Haka ne.
To amma an ka duba satin sai Allah ya taimaka mutanen mu Kudawa da yawa da yawa fa sosai wanda aka kawo saƙo, duk wanda yake hawa channel ɗinka Musbahu Kano YouTube ya ga irin alherin da aka ba ma Kudawa a wannan karan. Kuma idan ka duba yanayin ƙoƙarin da aka yi a wannan lokutan, wannan satin, sai ka gama wasan namu na kuɗin karan kanta ta canza. Saboda an ka duba kaman wasan jiya da aka yi tsakanin Autan Mamman da Sha'aban. Kar ka manta fa kafin Sha'aban su buga wannan wasa sai da ai bidiyo a bashi kuɗi, ya yi godiya. Dama dai yana yi domin sana'a ce, ya ɗauka damben nan sana'a ne. To amma me ita wannan kuɗi tana ƙara taimaka musu ne wajen su tabbatar da cewa fa suna da mabiya.
Kana ganin cewa kamar allura ce ake musu kenan?
To ai wannan alluran da aka mai kafin ai wasan shine in ka duba inda ya ma Autan Mamman. Saboda kai a tunaninka Autan Mamman akwai a wannan lokacin da ake ciki ana ce mashaƙi mashaƙi, akwai wanda zai ce zai daki Autan Mamman, wai Autan Mamman ya ce zai fita da gudu?
A'a, kana so ka ce wato dan wasan ka ya daki Autan Mamman ya fita da gudu kenan.
To ai wannan fitan da ya kai ma, ni na so daga lokacin kai a raba wasan.
Saboda
to ƙarfin shi ya ƙare. To ƙarfin shi ya ƙare a lokacin.
Wato kana so ka ce daga wannan lokacin kawai kana ganin kai ka riga ka yi nasara kenan.
Daga wannan lokacin tun a wannan
yanzu sai aka ce a wannan dambe daga wannan fitar a ce a raba, sai aka ce ka yi alƙalanci, wa za ka ba wa winning a wannan?
Idan zan yi alƙalanci, ni da na kai duka ka fita ka nuna cewa ka gaza. Ka ga aini a tunanina ƙarfin ka bai kawo ba, ko ƙarfin ka ana tunanin ya kawo, amma a wannan wasan ina da nasara a kanka.
Yanzu kana so ka ce ƙarfin Autan Mamman bai kawo ba zan bansa da shi da Sha'aban a wannan.
To bari cika ma wata baki. Kuma ba cika baki ba ne. A ƙarfi Sha'aban ya fi Autan Mamman ƙarfi.
A jiki kenan.
A jiki da ƙarfin. Autan Mamman ko wata abu guda ɗaya ce. Shi har yanzu.
Wanda ya fi naka.
Ba wai ya fi nawa ba. Shi ai na faɗa ma tun farko.
Yanzu dai ka gaya mana a ƙarfi Sha'aban ya fi Autan Mamman. To me Autan Mamman kuma ya fi Sha'aban?
Abin da ya fi shi, ka gane? Shi Autan Mamman fa ina da wata abu guda ɗaya. Amma fa in na faɗa wannan magana za a ban dama ɗan warware saboda ba kowa ba ne zai gane.
To muna sauraron ka.
So shi Autan Mamman idan zai yi wasa, ka san ni zan yi magana ina cire adawa ne. Maganan da na san gaskiya ne ni a nawa yaƙinin shine nake faɗa. So Autan Mamman a wannan wasan ya fi shi a ban zuciya. Domin shi ya dawo ne do or die, in ma ka buge in ma ka buge.
Shi wa kenan?
Autan Mamman. Abin da ya sa Autan Mamman a wannan wasan ya fi shi a ban zuciya.
Na biyu kenan ko a na farko?
Ai tun a turmin farko da a ce a je a sha ruwa a dawo musallame shin nan. Ka fahimta, a turmi na biyu ne a dama wannan gurin aka samu matsala. So Shi Auta Mamman da ya dawo, ya dawo ne do or die, in ma ka buge ko a buge shi. Ka fahimta? Kaga a nan ya sa zuciya ne kawai take rinjayen shi a lokacin.
Kawai ko ma me
Do or die kawai. Shi kuma Sha'aban, in ka duba shi kuma Auta Mamman, ai ya san cewa arewatawan yawanci idan aka buge shi ko da rauni aka ji, a nawa tunanin ta ɓangaren irin fa ba wai irin manya-manyan supporters ba, akwai yan ƙananan supporters wanda aka ga sun turo da 5,000, 10,000 nan, ka gane? Duk magana da nake ina yi magana akan su ne, ba wai irin kamar su Munir Galadima ba. Ka san wa'annan suna yi, kuma irin su yar mage ba abin da za su ce sai dan ka Allah ya saka da kai. Ni na san suna yi. Manya su wa'annan manya ne, top ne. Amma irin ɗan 5,000 ɗin nan suna samun, to kamar in Auta Mamman ya ɗan ji ciwo, 5,000 ɗin nan ya san ciwon Allah da zai je asibiti da sauransu. Misali aka mai treatment, kaga zai dawo ko in ma a buge ko a buge shi. Shi kuma Sha'aban in ka lura da shi, in fa ba manyan ba ne kawai za su mai, mu ƙananan supporters ba wai mai muke yi ba. Ka fahimta?
Suna kallon ka.
Yawwa, to ba wai mai muke yi ba. Kaga wannan ba zai ce bari ya je sai ya buge Autan Mamman dole ba, saboda in ya ji ciwon nan fa, in ba manyan ba ne, su kuma manyan uzurruka, ayyuka ya musu yawa. Ba wai Sha'aban kaɗai ba ne za su ce za su ma, kowa ne suke circulating.
To.
Ka fahimta?
Samun dai nan dai ka kakkange dan wasan ka, ka je ka dawo, ka kuma dawowa, ka ɗauko igiya ka daure can, ka kika kwance can gurin. Tunda dai ka yi kuskure ma dai duka dai ka dawo ka yawa wa wanda suka ci turo da kuɗaɗe. To alhamdulillahi, tabbas a wannan sati an turo wa Shago Alabo kuɗi, an turo wa ɗan Sama'ila kuɗi, sannan kuma an turo wa shi kansa Sha'aban.
Gaskiya na ji
Ga su nan dai yan kudu da yawa an turo musu da kuɗaɗe, wanda ba abin da za su ce su ma sai godiya da suke a wannan lokaci. A kar ku manta dai kuna tare da mu a cikin wannan gidan TV. Kamar yadda Saminu J Umar ya zo ya yi fice da godiya da ya yi wa kudawansu kuma da wannan ƙoƙari da suka yi. Ma Saminu J Umar, a ƙarshe me zaka ce?
To a ƙarshe, kafin fari akwai godiya ta musamman ga ciyaman. Amma kafin wannan ciyaman mai godiya, kaman kudawanmu har iya yau, bayan wanda su suna su fi suna dama za a ce mutane biyu, Alai Tanko sai Dan Isa. To bayan su akwai wasu irin su Manir Galadima, akwai wasu wanda suke ƙoƙari a kuɗin. Ni na san su amma bana kamo sunan su ne.
Haka ne.
Domin Allah suna ƙoƙari. Duk magana da nake ina magana ne akan ƙananan supporter wanda suke iya ba da 5,000, 3,000, ba wanda suke ba da 100,000 ba kuma a kira abokan arziki. Kaga wannan ɓangaren sa zai Manir ne. Na san kuna ƙoƙari sosai kuma Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci. Godiyar da nake so in yi a nan shine a magana game ga sarki Ɗan Liti kenan. So gaskiya Ɗan Liti har iya yau wata tunani nake, anya ba aljani ba ne kuwa?
Eh. Saboda kace sai kace ya zama aljani.
So abin da nake gani nake yake rikita min ƙwaƙwalwa na a kowane lokaci. Domin Allah har iya yau sauran ƙungiyoyi suna ƙoƙari, kowa ina fito da nashi tsarin wanda kuma suna kawo wannan ci gaba ne domin su ɗaga ɓangaren wasannin. To amma idan mu dawo ɓangaren ciyaman kenan, Sarki Ɗan Liti, za ka ga cewa a kowane lokaci duk abin da zai fito da shi sabo yake fitowa, ba wai tsoho ba.
Ƙirƙira yake ke.
Kirkira ne shi. Menene ake cewa wai content creator. So shi wannan abin gaskiya na bashi award, saboda da fa za ka ga an yi wasan mota a Kano ne, ni a sani na, ni a kallon dambe na fa ba zan ce na kai shekaru ba. Ni a wajen shi na fara ganin zaka ji ya ce ya samu dan dambe mota. Bayan haka miliyan 2 nan da ake sawa, miliyan 1. To yanzu ma abin da ta ɗaure min kai ya ban mamaki, wai yanzu wai a kawo mutane guda huɗu. Idan aka kawo mutane guda huɗu, ba fa wai a gidan damben Kano ba, duka Najeriya gaba ɗaya. Idan har ka buge mutane wannan guda hudun, ai ka kawo mutum ɗaya, in dai ya buge wannan mutane hudun zai baka miliyan 2.
To kaga shi ma wannan wani abu ne sabo kuma wanda ya zo gaskiya ne. To a masu kallon mu dai muna tare da Saminu J Umar, kuma muna muku cewar muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shadodi, muna sayar da takalma. In Allah da maganin ulcer mu, duk inda kuke in Allah da kai mana magana za mu turo muku. Saminu J Umar, mun gode.